Wato Yazid, abin da ya sa ka ga nake ta maka wannan maganganun, na kula kai inda hankalinka ya tafi daban, abin da kuma ake gaya ma kai ma da shi kai ma abin da kake daban. Ni ina damuwa ne da ka mai da hankali wajen neman ilimi na zamani da kuma na addini, domin shi ne ci gaba a rayuwarka. Saboda haka abin da nake so da kai shine ka mai da hankalinka. Har yanzu kai yaro ne ƙarami, ka fahimce na yi?
Shikenan baba, yanzu bari in je in dawo, idan na dawo sai mu ƙarashe magana.
To sauri kake kenan. To je ka, Allah ya kiyaye, sai ka dawo, Allah ba da sa'a. Yau na ga ikon Allah. Ita kuma rayuwa yanzu haka ta koma kenan. A kaji ma bar sai ya je ya dawo tukuna sai a yi maganar. Kamar ba ni na ajiye shi ba, shine ya ajiye ni. Oh. To Allah ya gyara mana, Allah ya sauke. Ni wannan abin yana daure min kai wallahi tallahi. Gaskiya fi sabilillahi. Ni wa'annan yara abin da suke yi min fa ni fa ban gane ba wallahi. Kwata kwata ban gane ba wallahi, inda suka nufa daban, inda abin da ke so kuma su yi daban.
Wai kamar yaya?
Ya kamar yaya? Ni ga abin da ke so yara su, amma kullum inda suka nufa daban, ke ce kuma gaba ɗaya kika bata yaran nan, ke ce kika sa su a gaba, kika sa suke ma yin abin da ransu yake so.
Gaskiya ba haka ba ne, kai kake ɗauka haka. Yaran nan suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma kai kwata-kwata ba sa birge ka. Me yasa kake haka? Yaran nan tarbiyya bakin gwargwado na ba su.
A haka din?
Yes.
A hakan?
Abin da suka yi ba su yi daidai ba.
Yanzu a hakan ana musu tarbiyya?
Ƙwarai da gaske.
A matsayin ki na mahaifiyarsu ke a hakan kina musu tarbiyya? To wallahi ni ban ganta ba.
To, to me kake so su?
Ni ban ganta ba. Su zama mutanen kirki.
Yanzu ba mutanen kirki ba ne ba?
A'a, a'a. Eh, tunda hanya ce mara kyau, dole su bi mana. Ni kullum aso nake in ga sun zama mutanen kirki. Kullum so nake in ga sun yi abin da ya dace, abin da ya kamata. Amma ke tunda shike, ke abin da kike so kina ganin sa, to shikenan. Kin ga wannan muke cewa duk abin da suke yi suna sane, ke kika sa su kuma su yi. Eh, ke ce kuma kika sa su yi.
Ni dai alhamdulillah, tunda 'ya'yan nan kaga tunda nake da su ba su taɓa janyo min magana daga waje zuwa gidan nan ba. Suna iya bakin ƙoƙarinsu. Ni kuma haka alhamdulillah. Kai ne dai in kai gabas suka bi ka ka koro su siyo yamma, to ya zan? Ni yanzu kaga malam, abin da nake so da kai, shi wannan yaron da ije iki ce aure yake so, kawai ka aurar mana da shi kowa i huta.
Saboda a garin mahaukata muke. Ko? Saboda garin mahaukata muke kuma ni ne wazirin sarkin mahaukata. Shikenan kawai sai in ɗauka in je in kama mu ɗaura yaro aure saboda ban da hankali. Yaron da makara na gaya miki maganar sha'anin karatun da ya kamata ma yayi, ya riƙe kansa ya zama mutum a rayuwa ma bai tsaya yayi ba tukunna. Kuma sannan sai ki ce a kunje ta targo aure kuma kawai zo in danna masa saboda mahaukaci ne ni. To ba zan ba. Eh, ba zan ba, ba kuma da ni za a yi ba. To ba zai yi ba.
Kawai kai masa aure.
A baka kika ce? To sai ki fasa bankin ki. Eh, sai ki fasa bankin ki, ke ki je ki nemi masa auren. Kuma ni in ga wanda zai tsaya masa ya auren, sai ka tafi ko ki tafi can cikin dangin ku ki nemi wanda zai tsaya masa ya auren, amma ba ni ubansa ba. Dan ba za a yi da yadda ta ba, ni ina matsayin ubansa ba zai yi ba.
A ba wanda zai tsaya masa sai kai. Wa zai tsaya masa? Za a fasa asusu a yi masa aurensa tunda abin da ike so kenan, baya son karatun nan, ka a takura min ɗa ije i shiga wani yanayi.
A to ni kuma sai a takura ni ma in haukace.
Yawwa.
Ko?
A'a, ba za ka haukace ba.
A takura ni kuma in zama mahaukaci.
Ba ɗaya.
To ni ba da ni ba, ban san wannan magana ba. Ba kuma za a yi ba.
Haka kawai. Kullum in yara suka yi nan ka yi nan, kullum aka yi magana ka ce wannan ka ce wannan, to har yaushe yaushe yaran ma za su samu nutsuwa in yara suka ce wannan ka ce wannan? Ni dai gara a yi masa aurensa, yara kuma Allah ya yi musu albarka, alhamdulillah.
Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne.
Yazid.
Na'am Umma.
Yazidu, ka san abin da nake so da kai? Ka nutsu. Ka ga shi wannan rayuwar yanzu an daina kiwon dabba, mutum ake kiwo. Kuma ka san mahaifi mahaifi ne duk yadda ike. Mahaifinku na yawan ƙorafi akan ba ku yi masa biyayya kuma ba na jin daɗi. A dai yanda nake ƙoƙari da ku ko ba saboda Allah ba. Yanzu shi matsalarsa so ike kai karatu. Kai kuma ka dage aure, aure, aure. Eh Yazidu.
Ba haka ba ne Umma, ni ba wai na ƙi maganan karatun ba ne. Shi auren ne Umma, ina da burin a mun aure da ƙuruciyata saboda gujewa saɓawa abin da ya kaucewa shari'a. Amma ba wai bana son bin umarnin iyayena ba ne.
Hakan kai ma kana da hujjanka. Amma kuma biyayya ga iyaye shi ma ai wani abu ne na musamman ko?
Tunda yana so ka yi karatun nan, me zai hana ka mai da hankalinka a kan karatun? La'alla hakan ma zai sa shi farin ciki, wataƙila ma idage yi maka auren fiye da yadda kake tunani. Ka san fa shi rayuwa yanzu in ba karatun nan, ta yaya za a yi a samo manyan gobe?
Haka ne Umma, ni amma a nawa manufar. Ai ka zo kai karatun ba ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba Umma, ai bai da wani amfani.
To, na ji, amma dai in son samu ne, ka yi ƙoƙari ka yi wa mahaifinka biyayya akan abin da yake so.
Shikenan Umma, amma zan yi, amma zan ci gaba da zuwa makaranta, amma dan Allah ki samu ki ma Abba magana akan auren nan Umma. Har a same shi yanda mutum zai amfani kansa. Kawai ni Umma taimaka dai a yi maganar auren.
Yawwa, ka gani ma ai har raina ya yi fari ko? Ka nuna masa za ka yi karatun nan, amma dai i taimaka ya sa hannu a yi maka auren nan. Ka ji ko?
Na gode Umma, Allah saka da alkhairi.
Allah ya maka albarka.
Amin amin, na gode.
Ba da sannu Yazid, yawwa, a riƙa haƙuri don Allah.
Na gode Umma.
Wato yanzu ne kenan ka ga dama ka gaishe ni ko?
Ba haka ba ne wallahi.
To ya ne? Har abada wato kai abin da ake so kai abin da ake gama ba shine a gaban ka ba. Ko? Saboda a'a yanzu gashi kana ganin ka ƙarfi ka kasa samun aure ko a mene ko me yake faruwa shine kaga cewa to yanzu ina da amfani kuma a gaida ni yanzu na isa a gaishe ni kenan. Ko?
Ka yi haƙuri baba.
Tashi ka bani waje. Ni ban taɓa ganin hauka irin wannan ba. Har abada, har abada ku abin da ake gaya muku ba shi kuke yi ba. Ga abin da ake so ku yi ku tunanin ku yana wani waje. In an ce nan za a bullo kuma sai ku bullo wani waje. Saboda kuna ganin wato kun ka ƙarfi kuna da wayo yanzu. Sha sha sha.
Yanzu duk gidan nan ba yaro ko ɗaya, ina so in yi aiki.
Salamu alaikum. Na wuni Umma.
A'a, to. Ya gajiya?
Na gajiya aiki.
Lafiya ƙalau, an dawo?
Eh wallahi na dawo.
Sannu.
Amin Umma.
To albishirinka.
Ban sauran abinci. Goro.
Na sanar da abbanka akan zancenka na batun aurenka.
Ya amince? Kai alhamdulillah, Allah na gode ma. Na ji daɗi Umma, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Ni ma kuma na ji daɗi sosai da kai masa biyayya akan abin da yake so.
Kai Umma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Gaskiya ya kamata in miki tukuici.
Ko baka yi min tukuici ba, ni ma na gode da biyayyan da kai mana, kaji? Allah ya maka albarka. Allah ya sa abokiya arziki ce. Ka san tunda mun yi magana kuma ya amince, abin da nake so da kai dan Allah dan Annabi, kakka fasa zuwa makarantar nan ko bayan an yi bikin nan.
Insha Allah Umma baran fasa ba.
Yawwa, haka nake so dama, ai bana jin ka.
Na gode Umma. Insha Allah Umma ba abin da zai hana ni zuwa makaranta. Na gode, kai na ji daɗi wa Umma. Ina cikin farin ciki. Wallahi. In faɗa miki. Yauwa Aisha, dama ina so mu yi wata magana da ke.
To magana da kamar ta me fa?
Amma kin san a soyayya dole akwai matakin da ake hawa na gaba wanda yake tabbatar da ƙarkon soyayya. Saboda haka ni bani da babban burin da ya wuce yanzu a mana aure da ƙuruciyar mu.
Wane irin auren ƙuruciya kuma?
A mana auren mu mana, tunda kin ga mun daɗe tun fa muna ba mu ga haka muke soyayya ba, kuma yanzu na san ke shekaran ki 17 ni kuma na kai 20, kin ga ko ai za mu iya zaman aure.
Gaskiya ban yarda ba. Ni ba na da wani burin auren ƙuruciya yanzu, na fi so sai na gama kammala digiri ɗina. Amma yanzu ina SS1 fa.
To tsaya. Karatun ki zai hana ki yin aure ne, kin gani kuma bani da wannan burin in ce wai sai in auri wata ƴar mai digiri ko me, kawai ni mace in dai za ta amince ta aure ni ta ci gaba da karatu a gidana, kin ga wannan da auren ki zai fi mun kwanciyar hankali da mutum ganin ki da daraja da mutunci.
Gaskiya ni dai a'a.
To yanzu me ya laifi shekaran ki 17 ni kuma 20, ai ya ishe mu zaman auren mu ko? Kenan matakin da kika ɗauka akan soyayyar mu. Shikenan ba matsala miji.
Au, daga faɗan haka shine ka ɓata rai? To shikenan, ka yi haƙuri, na amince.
Ba komai na ce da gaske? Kai amma na ji daɗi. Kin ga yanzu zan je in samu yayana duk yanda muka yi da shi. In Allah ya yarda na san zai samu abbanki sai su yi magana. Ke kuki kanki baki ji daɗi ba yanzu a ce daga soyayyar mu yanzu gashi mun yi aure, me ya fi haka daɗi?
To shikenan, ba damuwa, in dai iyayenmu sun amince ai shi.
Yauwa mu je, yau ba baku wani assignment ba ne? Haba mu je in duba takardun ki duk sai kin maimaita mini abin da aka miki a school.
Kaina ba a san raina nake dukan ki ba, ba yanda zan yi ne, ko ba haka ba Isa?
Gaskiya ne.
To kaga kai ka dake ni, Isa ya dake ni, sannan Yazid ya dake ni.
To ke banda abinki, shi kansa Yazid din yake dukan matarsa ma, ya za a yi sai haƙuri. Tun da dai a cikin makarantar nan shi aka ɗora ɓangaren dukan nan, kuma kin ga shi ne head boy, ko ba haka ba?
Kin gani? Ba yanda zan yi ne. Ni kaina in yana dukan ki kamar ni yake duka haka nake ji a raina, ba yanda zan yi.
Kamar kai yake duka.
To ba dole ba.
Aha ba, ka ce ana dukanta amma ji kake kamar kai ake duka.
Ai
Kaga bana son gulma.
Kawai ku sasanta kanku kuma.
dan sa ido. To kai ina ruwanka? Ai dama a sasanta miki.
A to ai ni ba yanzu ba, ku ku sasanta kanku.
Mu ƙarasa ko? Mu raka ki gida?
To mu je.
Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne.
To, ango gashi dai mun kawo ka ɗakin ka. Amarya dai amana ce aka baka a hannunka. Sai ka riƙe amana, Allah ya sanya alkhairi ya sa albarka a zamantakewar ku ta aure.
Amin amin.
Gaskiya ne Sani, mu ma a yanzu dai ango da amarya babu abin da zan iya cewa illa a riƙe amanar aure, Allah ya kawo muku ƙazantar ɗaki baɗiyewar haka a ce kun kawo mana ɗan jariri, ko ba haka ba?
Gaskiya dai ka. Ke ba ki da abinci ma ne ke?
Ni kwa nake da abin da zan ce. Yanzu na kawo ƙawata a ce ba zan magana ba.
Ka ji masu ƙawa.
Ango ka saurare ni ka ji ni. Ga ƙawata na kawo amana ka riƙe min ita.
To Allah ya taya ni riƙo.
Kake ta kallo na. Ha?
Ya.
A wani kaji yarinya, ai shi ne kai ya kamata ma ka zauna a nan ai.
Wai ya aka ka zauna ma a nan gurin ne? To ka dinga ɗauke kanka.
To,
Gaskiya duk ya tsare ni da idanu.
na ce to, duk kun cika amarya da surutu, to ya kamata yanzu ai abin da ya kamata ko?
To mu yi addu'a sai mu fita ko ai ba ma fita kai tsaye ba ko?
Mu je raka.
Eh, ya kamata a miƙa ta addu'a ba.
To mu yi salati goma ga Annabi sallallahu
Kun gani ma ba ku tsaya to ku
Sallallahu alaihi.
alaihi wasallam.
dakata to. Ba ku sai baki ba ma. Balantana amarya ta ɗan tofa albarkacin bakinta.
To mu shafa fatiha.
Haka ake?
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Siyan baki kuma ai za mu yi a waje kake damu.
No, a nan za a yi in ba haka ba amarya ka san ba za ta buɗe fuskar ta ko ta ba.
Ke dai ki kula da amarya kawai. Za mu sai bakin a waje ko ba haka ba Isa?
Eh, ta biyo eh, ta biyo mu waje a je a siya a can.
Bismillah mu je.
Ango ka sha ƙanshi.
Ina zuwa ba.
Ango bari na wuce.
To za ki wuce?
Amarya sai da safe.
Har za ki tafi?
Sai da safe.
To mun gode. Mun gode fa. To sai da safe. Amarya kin sha ƙanshi. Wannan irin kyau haka? Da aka shirya min. Kai, alhamdulillah, Allah na gode ma. Amma na yi bala'in dace da Allah ya bani ke a matsayin mata.
Ah.
A, ya aka yi ne abokina?
Wallahi normal ango ango.
Ya aka yi ya gari?
Wallahi alhamdulillah.
Kwana biyu gaba ɗaya ba kwa leƙo ni, ba kwa kira na a waya muna gaisa.
Kawai dai mun ɗan baka iska ne kwana biyu. Mu baka ka ɗan ci amarcinka.
Gaskiya ne.
In ya so da kanka in ka gama cin amarcinka na san za ka neme mu.
Gaskiya ne abokina.
To ya amaryar?
To yanzu yaushe za ku leƙo ku ga amaryar ta kuma ku ci girkin ta?
A kakka damu ango. Wannan mai sauƙi ne, za mu sa lokaci in Allah yadda. Da ni da Shamsu. Zuwa dai kamar ran Lahadi haka kaga ita ce free, muna free sai mu shigo.
Shikenan, Allah ya nuna mana. Shikenan zan ta zira ido, amma da Allah za ku zo sai ku yi ƙoƙari ku taɓa ni a waya.
A za mu sanar da kai in Allah yadda ango. Kakka damu.
Gaskiya ne.
Ai ango gashi nan sai wani fresh kake, auren nan fa ya karɓe ka sosai.
Ni kaina ban yi tunanin haka aure yake ba, amma ashe haka yake auren?
A shi aure dama ya ɗayan biyu ne. Idan ya zo ma da kyau ka ji daɗi, in ya zo ma kuma a baibai kawai sai dai addu'a.
Wannan haka yake.
Allah dai ba mu mata na gari.
Amin amin. To yanzu zan ta zira ido dai sai na gan ku.
A kakka damu, za mu zo insha Allah ango. Ai dole mu zo mu ci girkin amarya. In Allah yadda.
Wannan haka yake.
Mu ma kafin a zo a ci namu.
Wannan haka yake.
Wa alaikum assalam. A'a, Aisha. Amarsu. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu, ina wuni?
Lafiya ƙalau Aisha.
Ya gida?
Lafiya lau, ya mai gidanki?
Yana nan ƙalau wallahi.
Sannu Aisha.
Yawwa sannu.
Ya makaranta?
Wallahi makaranta da godiya, yanzu ma na dawo.
Ok, dama ina ke nake jira.
Inda yake ya Amadu da zai wuce ya gaya min kina nema na.
Eh wallahi, dama abinci na miki ke da mai gidanki?
To.
Na san in kun je makaranta kafin ku dawo dai da gajiya za ku dawo, shi yasa na ce bari in muku girki.
Allah sarki. Wallahi kin gama da yake bai ma yi breakfast da safe ba. To shine yanzu da na dawo daga makaranta sai na ɗauka na ci, ciki na a ƙoshe yake wallahi.
To maza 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 ɗauki abincin nan ki kai masa. Wai ce miki ana barin miji da yunwa?
To shi kenan.
To Aisha, ki yi sauri ki kai masa abincin nan.
To na gode.
Yawwa Aisha, ki gaida mijinki. Yara kenan. Wai ce miki ana barin miji da yunwa yanzu?
Ke, me wannan kika zo kika ajiye mu a gabana?
Amsa tambayar ka tana ciki.
Abinci na gani. Uban waye ce ki fita makota ki roƙo mu abinci?
Kai ka isa in tafi yawon roƙo maka abinci? Wallahi ba dan matar yayanka ta tausaya ta dafa maka ba, baka isa in je in roƙo maka abinci.
Ni ke ga ma wannan magana?
Gare ni.
Eh? Ni ke ga ma wannan magana? Eh? Sai kai dan kai aure ba ka da kwanciyar hankali a gidanka. Kai dan kai aure ba kwanciyar hankali a cikin gidanka. A kai na aka fara. Ke! Ke! Da Allah san tashi. Na san magana ke tun da kin zauna kina bacci. Bacci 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 ki wa kika kai son bacci? Yan rena hankali. Yanzu ke kula irin wulakanci da cin mutunci da kika min ɗazu kin ga ya miki? Eh? A ce in kawo ɗauko in kawo baki a cikin gidan nan. Ki rasa me zaki ba sai ɗanyen abinci saboda ki ci mutunci na ki wulaƙanta ki ba da ni a gaban su.
Ai wulakanci yanzu na fara maka shi a cikin gidan nan. Ni ma da ƙawayena suka zo ba haka kai mun wannan wulakanci ba, don haka ni ma na yi kuma su ƙara dawowa zan ƙara yi.
Ina magana ne kina yin magana kamar sa'an kina magana? Eh? Eh? Yanzu rena hankali sakarya banza sakarya wofi. Wannan wani irin rashin hankali ne ke a kanki? Ke me yasa kullum ba kya ji ne? Kullum ba ki da tunani a kanki, kullum mijinki, kullum yawan ba ki zaman lafiya da mijinki na aka taɓa yin haka. In so ke ma su ki bar su ki ba in kin ga dama mu kare a cikin masifa da bala'i na har mu mutu.
Doctor ne.
Assalamu alaikum. Lafiya?
Ka san me yasa ban je ofis ba ko wani abu ina so. Abin da yasa na kira ka, ina so da Allah ka je ka duba cikin Aisha ka ga yanda Yazid ya mata ne da Allah. Kaga abin da yasa ban je ofis ko in ɗauko tanka ta, ka san kai personal doctor mu ne a gida, ya Allah abin da ake ciki.
To, to ba damuwa, ba damuwa, bari jin ganta, ba damuwa.
Please sai ka Yawwa, ka je ka duba. To na gode, yawwa.
Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne. Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne. Auren ƙuruciya, an yi auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, an yi auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, an yi auren ƙuruciya. Shi auren ƙuruciya mai abin haushi
Yanzu ba matsalan komai?
Ga wannan magunguna.
Allah ka Yauwa, eh, ayi ƙoƙari duk inda suke.
Su za a siyo mata?
Na san dai wasu za su dan baka wahala kaɗan, amma kar ka damu. Wannan ka ba wannan takardar ya ga rubutun zai baka da izinin Allah.
Allah ya yarda likita.
Yauwa.
Yanzu ba dai damuwan komai ko?
Ba damuwan, alfarta ta barci ta huta tukuna. Za ta tashi in Allah da nan ba da wani abu nan ba, amma a barta tukuna sai ta huta tukuna. Kar a dinga yawan wannan ɗinta. Sannan kuma ina so in ja hankalinka da Allah, a matsayinka na namiji babba ka fita hankali. Ko yaya abu ya faru, saurin fushi da saurin abin nan duk ba naka ba ne. Ka kalle ta gani, karamar yarinya ne. A dinga haƙuri ne da duk abin da ya faru. Saurin duka bai ba. Ko ba ka ba? Zuciya wallahi ba ta kai mutum ga komai sai ga dana sani. Irin aikin da na sani kenan. Kaga yanzu wannan menene amfanin irin wannan?
Babu gaskiya. Na gode likita.
Dan Allah a dinga haƙuri. Mata ne, tunaninmu da nasu ba ɗaya ba ne. Abin da kai ka hango wallahi su ba za su hango shi ba. Dan Allah ya dinga haƙuri. Allah ya bata lafiya.
Na gode.
Allah ya bata lafiya. Ni zan koma.
To shikenan.
Sai an jima. Yadda aka yi dai, in ta farka an bata magungunan ta sha koya ne ko zuwa magariba sai ka kira ni.
In Allah ya yarda.
Na gode. Allah ya kara lafiya. Na gode.
To gashi kuma har na gama za ka wuce.
Wai ke me yasa ke mishi shige a cikin al'amura na? Na ce ba na so, kin taɓa gani na ci abincin ki tunda muka samu matsala da ke. Akan me yasa ki rinka mishi shige a cikin al'amura na? Ba na son abincin ki, ba zan ci ba. In ba na ƙaunar ki dole ne in ci abincin ki? Ana dole ne?
Haka ma za ka ce?
Kin gani kayana ga su can na tara su a gefe, ki ɗauke su ki wanke min su. Na faɗa miki kan idan an same su sun bushe kuma ina kina dawowa makaranta ki samu ki goge min su.
To gaskiya ni ba zan iya wani zaman wanke wani kaya ba. Saboda idan na zauna wanke kaya zan yi latti. Don haka ba zan iya ba, kanka ake jin mahaukaci ya faɗa rijiya.
Ba za ki wanke ba? Ina matsayin mijin naki in sa ki abu ki galla ido naki ce ba za ki ba?
Baka isa ba, saboda kanka ake jin mahaukaci ya faɗa rijiya.
A haka kika ce? Haka kika ce? Shikenan za ki zo ki samu. Rage tsayinki. Ki rage tsayinki, ina magana kuma kina ji na yi.
Bai kamata a ce matarka tana makara ba yanzu.
Ai kamata ya ce in zaka to ka sako ta a gaba ku tawo tare, ai shine ko ba haka
ba? Kamar ya laifi na ne. Ita ba ta san abin da zaki wanda ya dace ba ta gama ta makaranta da wuri sai na tsaya na sa mata hannu.
Sai ku dinga tsarawa a tsare.
Bane su sauran matan da suke zuwa da latti ba su da aiki ne a gidan nasu. Wannan ba ma magana ba ne gaba ɗaya, kawai ya wuce.
Ba ka su ko ba haka ba?
Ga wata nan ma.
Masu aure ma sun makara ga 'yan mata. Ke ma je ke miki
Guda biyar ce ba yawa, wuce.
Ki rage tsayi. Rage tsayi. Ki ce ki baji. Janyo mana gate ɗin duk wanda ya zo latti yanzu 10 ne ya hau kansa.
Wannan mukamin ya ishe.
Allah.
Mu kenan kullum a bakin gate.
Eh to da wannan ma fa. Amma an ba kwa so sai ku yi magana a ba wasu aiko.
Ai kuma zai kankaro mutuncin ba yaran sa ne.
Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne.
Yau kwa ƙawata dama ina son miki wata tambaya.
To ina jin ki, tambaye ni.
Akan Yazid nake son miki tambaya. Ɗazu na ga mun zo a late da muka zo makaranta. Kuma na ga yi mana hukunci har da ke.
To ai kin san senior mu ne gaba yake da mu.
To amma gani nake da aure tsakaninku.
To ai kin san shi aure ba ruwan shi da wannan. In ka yi laifi dole a hukunta ka.
Haka ne.
To ko za mu je ki mai magana ne?
A'a ni ba ruwa na.
To shi kenan mu je.
Haushi ga daga shi auren ƙuruciya mai abin dariya idan ka ga zan so ka gansu a cikin gidansu suna zaman su ba mai sai ta ɗayansu.
Suka yi daidai ne a gidansu, komai suka yi daidai ne a zamansu, komai suka yi daidai ne a nufinsu, ba mai cewa i ba mai cewa bari, a hakan suke rayuwa, a hakan suke rayuwarsu.
Ke wannan wani irin rashin hankali ne? Wannan wani irin rashin tarbiyya ne a matsayina namiji ki in dawo daga aiki sannan kin zo ke baki min sanin da zuwa ba, baki kawo min abinci ba, ba gaisuwa tsakanina da ke, ke kin ɗauko abinci kina ci. Wannan wani irin rashin tarbiyya ne?
Allah ko? Sannu mai tarbiyya. Ai kai ga tarbiyyar nan ka nuna min na gani. Ina matsayin matarka in je makaranta latti, wai ka ɗaga bulala ka dake ni a gaban abokanka. Tarbiyya ce ka nuna min, ga ta na gani.
To ina ruwan makaranta da aurenki? Wa ya sa kiki zo makaranta latti? Su waɗanda suke da auren a kansu ba sa yin ayyukansu na cikin gida kamun su tafi makaranta, sannan ke me yasa ba za ki riƙa rage su ba kan gari ya waye, sannan ki zo latti in duki wasu ke in duke ke ga ki yar gata? To wallahi baki isa ba.
Matsalar ka ce kuma wannan. Idan da kana taka ni a cikin gidan nan ina ƙyale ka, wallahi yanzu baka isa ba.
To bismillah, idan kin san sunanki Aisha, daga yau ki ci gaba da zuwa makaranta, za mu haɗu da ke a wajen.
Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu.
Allah ko?
Eh. To, kai mun duk abin da kaga za ka yi min, tsoron ka nake ji.
Allah ko? Bismillah, gobe ki zo latti ki ga wanda za mu ƙara da.
In da kana min ina ƙyale ka, wallahi rashin mutunci sabo yanzu na buɗe shafin sa a cikin gidan nan.
Ai wannan ba baki ba, wannan bai da amfani, mu haɗu a can.
Mahaɗu sai me?
Mu haɗu. Za ki gane baki da kunya, ke ƙaramar mara kunya ce.
Ko kai kuma ba?
Shi auren ƙuruciya mai abin dariya idan ka ga, zan so ka gansu a cikin gidansu, suna zaman su ba mai sai ta ɗayansu, komai suka yi daidai ne a gidansu, komai suka yi daidai ne a zamansu,
Wannan yajin tun ɗazu ya ƙi da kuwa, ni na gaji wallahi. A'a, ƙawata.
komai suka yi
Ai, barkanki da zuwa.
Barka.
daidai ne a
Sanninki.
Sannu sannu.
nufinsu.
Daka kike ki.
Wallahi kin ga wani yaji ne nake ɗan dakawa, ina sha'awar wainar fulawa ne wallahi.
Wallahi na gaji. Oh, wane fulawa zaki? Ya gajiya?
Wallahi to ya gida lafiya ƙalau, kwana biyu.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Ta a makaranta ba mu haɗu ba.
Ranar Friday rabon da mu haɗu.
Ban baki labari ba, kin ga da na dawo?
Na me fa?
Sai da na matse shi tas. Na nuna.